Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Filin Fatawa, shirin da ke zuwa muku a gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Babban malaminmu wadda ke wato amsa tambayoyi cikin wannan fili shine babban malami a tsangayar nazarin shari'ar Musulunci a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, Dr. Jamil Yusuf Zarewa, wadda shi yake amsa tambayoyi cikin wannan shiri. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Allah Usman, Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zama daidai, Allah ya sa kuma kamar yadda yake so.
Masha Allah. Gafarta malam, mai tambaya na farko yana tambaya ne akan shin ya halatta mace ta yi Facebook?
To, bismillah rahman rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, wa ba'd. Kamar yadda muka sani, shi Facebook silahun ne zu haddain, ana makami ne wanda yake da kaifi guda biyu. Saboda haka yana iya zama alkhairi, yana kuma iya zama sharri. Akwai abubuwa na alkhairi da yawa waɗanda ake yadawa a cikin Facebook, akwai kuma abubuwa waɗanda suke na sharri. Saboda haka in dai ya zamanto za ta bibi malamai ne waɗanda za su amfani ta, ko kuma za ta yi abin da zai amfanar da ita a lamuranta na duniya, to babu laifi idan matar aure ya zamanto cewa ta yi Facebook. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu dacewa, Allah kuma shine mafi sani. Saboda haka sai ta yi ƙoƙari wajen ta ga cewa ta nisanci ɓata gari waɗanda za su iya jan hankalinta zuwa abin da bai dace ba. Wallahu alam.
Masha Allah. Sai malam, mai tambaya ta gaba kuma tana tambaya ne a kayan shin zan iya ƙara gashi don in yi kwalliya wa mijina?
Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yana cewa la'anallahu alwasilata wal mustawsila. Mana Allah ya la'anci mai ƙara gashi da kuma wacce ta nema a ƙara mata. Akwai wata mace da za ta aurar da yarta, saboda haka yar tana da matsalar gashi, sai ta nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Saboda haka hadisin sai yake nuna cewa haramun ne a ƙara gashi ko da saboda miji ne, ko da miji ne yake buƙatar haka, ba za a ƙara ba. Allah shi ne mafi sani.
Masha Allah. Sai mai tambaya daga malam yana tambaya ne akan shin malam ya halatta mutum ya sadu da iyalinsa tana haila bayan ya sa kondom?
Aya ta 20 da aya ta 222 a Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Mana suna tambayar ka game da jinin al'ada, sai Allah yake cewa qul huwa adhan, shi jinin al'ada ƙazanta ne, saboda ku nisanci mata a lokacin da suke jinin haila, mana kada ku sadu da su. Saboda haka haramun ne a sadu da mace mai haila, ko da mutum ya sanya kondom, haramun ne ya sadu da mace mai haila, saboda kamar yadda malamai suke cewa a shi saduwa da mace mai haila a lokacin da take cikin jini ba iya mijin kawai ne zai cutu ba, hatta ita ma matar za ta cutu, saboda duk matar da ake saduwa da ita idan tana jinin haila, to mahaifarta za ta takure, kuma wannan zai iya jawowa ya zamanto jini ya ɓarke mata. Allah shi ne mafi sani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba, malam yana tambaya ne ko tana tambaya ne akan cewa mutum ne mijinta, abin da namiji ya rasu, sai bar 'ya'yansa mata guda biyu da kuma ƙaninsa shaƙiƙi. Ya ce suna tambaya ne akan ya za a yi a raba wannan gado ɗin.
To a cikin Suratun Nisa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa mana gadon mata. Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak.
Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana mana cewa mata guda biyu 'ya'ya ana ba su biyu ne bisa ukun abin da babansu ya bari. Saboda haka a nan gurin za a raba dukiyar ne gida uku, sai a ba wa shi sai a ba wa su 'ya'ya matan kashi biyu, ragowar kashi ɗayan kuma sai a ba wa ƙanin shi. Yawa, shi dama ƙani yana cin ragowa ne ko kuma ya cinye dukiya idan shi shi kaɗai ne, kamar yadda Allah ya faɗa a aya ta ƙarshe a Suratun Nisa'i. Allah shi ne mafi sani.
Masha Allah. Sai mai wannan mai tambaya kuma tana tambaya ne akan shi, malam, zan iya ƙara wa bayan mutum ne ya aure yana da mata ɗaya sai ƙara mata, to zai iya ƙara mata bayan ya gama kwanakinsa a ɗakin amarya, misali kwana 7 da aka bayar, budurwa ya kwana 7, to wai uwar gida za ta iya ƙara masa saboda honeymoon, a ƙara masa wasu kwanaki ɗin ya samu ƙarin estar wasu kwanaki don ya ci gaba da zama da ita amarya?
Amarya, eh.
Ya halatta?
Idan ya zamanto cewa ita uwar gidan da kanta ta ga dama ta basu, ko su suka roƙe ta ta basu, ya halatta. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi, lokacin da Sauda ta ji tsoron kai ya sake ta, ai ta ɗauki kwanakinta sai ta ba wa Nana Aisha.
Da haƙƙinta ne.
Eh, saboda haka matuƙar uwar gida ko ɗaya daga cikin mata ta sarayar da haƙƙinta, to ya halatta, babu matsala ya zamanto cewa ba a kwana a ɗakinta, a kwana a ɗakin amarya ko kuma ɗakin wacce ta bawa. Na haka in dai da yardar ita uwar gida ne ta ƙara musu yawan kwanaki, to ya halatta. Allah shi ne mafi sani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba kuma malam, tambayar cewa wasu abubuwa ne malam suke sa a fasa yin aure?
Akwai abubuwa da yawa da suke sa a fasa yin aure bayan misali an yi baiko ko kuma an samu karkata tsakaninsu. Akwai abubuwan da suke sawa a ce an fasa auren. Kamar yanzu misali a gano cewa matar halinta bai da kyau, ko kuma a gane shi mijin halinsa ba shi da kyau, ko kuma ya zamanto cewa a gane mijin ba shi da ƙarfin da zai iya biya wa iyalansa buƙata, ko ita matar ya zamanto irin abin da malaman fiƙihu suke ce masa ratka, ko ta zama fatka, kamar ya zamanto misali farjinta a toshe yake, ko kuma farjinta ya haɗe da dubura. Duka wannan suna iya sawa a fasa aure. Duka waɗannan suna iya sa a fasa aure, saboda shi aure yana da manufofi na musamman waɗanda suke sawa ya zamanto an yi su. Don haka in ya zamanto waɗannan manufofin ba za su tabbata ba, musamman ɓangaren saduwa, ko kuma ya zamanto ba zai iya ciyar da ita ba, duka waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke sawa a fasa aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa: "Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj." Ya ku taron samari, wanda ya samu dama to ya aure. Saboda haka hadisin yana nuna cewa kenan duk wanda bai samu dama ba bai halatta ya aure ba, ko kuma barin auren shine ya fi dacewa a gare shi. Yasa Fatimatu binta Qais lokacin da ta zo tana zawarci, sai zamanto Muawiya bin Abi Sufyan ya neme ta da aure, shi ma Abu Jahm ya neme ta da aure, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duka kar ta aure su, saboda shi Muawiya talaka ne, shi kuma Abu Jaham yana dukan mata ko kuma matafi ne, baya yawan zama. So dai duk wani aibi wanda zai kawo tasgaro a zama ingantacce na aure, ana iya fasa aure saboda shi. Allah shi ne mafi sani.
Masha Allah. Karkashin wannan malam, kaman irin yadda aka yi test ɗin nan, sai zan ba a yi test ba kuma sai aka zo aka samu yanayin da za a iya ba da 'ya'ya su samu sikila ɗin nan.
Genotype ya bamba ya zama yana da matsala.
Yawa, yana da irin wannan matsala din, shi ma za a iya fasa?
Shi ma ana iya fasawa, saboda ai yana daga cikin ka'idojin shari'a, ad-dararu yudfa'u bi qadri al-imkan. Ad-dararu yudfa'u bi qadri al-imkan. Ana tunkuɗa cuta gwargwadon yadda za a iya. Sannan kuma ad-dararu yuzal. Yawa, ana gusar da cuta gwargwadon yadda za a iya.
Na'am, masha Masha
Saboda haka in an haifi sikila, a shi uban da uwar za su zauna a cikin wahala, shi ma kuma sikilan zai zauna a cikin wahala.
Duk da su cutu. Shi ma zai zauna cikin, gaskiya.
To maimakon haka sai a Sai a fasa auren, kowa ya je ya samu wanda in sun zauna tare ba za su samu matsala ba.
Sai a fasa auren. yake kufi.
Allah shine mafi sani.
Masha Allah. Mai tambaya daga malam tambaya ne, wata mata ta ce, "Malam, ina jinin haila, bayan na kammala jinin haila, to kafin in wanka sai mai gidana ya sadu da ni, yaya zan yi wannan wanka ɗin?"
Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa a Suratul Baqara aya ta 222: "Wala taqrabuhunna hatta yatahurn." Kada ku kusanci mata da saduwa har sai idan sun yi tsarki. To me ake nufi da wannan tsarkin? A wajen jumhur suna ganin abin da ake nufi da tsarki a nan gurin shine mace ta yi wanka. Wannan shine ma'ana hatta ya tuhur. Yawa, amma a wajen Hanafiya su suna ganin yankewar jini shine tsarki a nan gurin. Saboda haka a taƙaice, in dai mutum ba takura zai yi ba, abin da yake daidai shine ya batta har sai ta yi wanka, Tunda Allah ya ce jinin ƙazanta ne.
Ta yi tsarki, na'am, ta yi.
Amma idan ya zamanto zai takura, zai shiga wani yanayi, to ya halatta ya sadu da ita idan ta wanke gurin.
Na'am na'am
Tunda ayar, kamar yadda Ibn Rushd al-Hafid ya faɗa a cikin littafinsa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, tana ɗaukar duka guda biyu. Allah shine mafi sani.
Masha Allah. Malam, sun tambaya na gaba kuma ina tambaya ne akan shin zan iya auren wato binnan wadda iyayensa ba musulmai ba?
A cikin hadisi in mun duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ƙarfi ne game da wanda zai aura da wacce za a aura. Game da namiji, a hadisin Imamu Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju."
Na'am na'am
Idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo muku, to ku aura masa. Yawwa, sannan a ɓangaren mace ya ce: "Tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha."
Gaskiya ne.
Ana auren mace saboda kyanta, ana auren mace saboda addininta, ana auren mace saboda dangantakarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sai wasici da mai addini. Saboda haka wacce za a aura din ita yafi kamata a kalla. Yawwa, amma in an kalli ma iyaye babu laifi, saboda wani lokacin mutum yakan tasirantu da iyaye, amma dai ba sharaɗi ba ne aure, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbansa kuma ya aura musu ya wasu, kuma ya shiga tsakani an aura musu, kuma wasu daga cikinsu iyayensu ba musulmai ba ne.
Gaskiya.
Allah shi ne mafi sani.
Masha Allah. Wannan mai tambaya ko malam yana tambaya ne akan ya ce shin menene bambanci tsakanin ɗan zina da kuma ɗa na halal wanda aka same shi ta hanyar aure ta wajen gado?
Bambanci da yake tsakaninsu shine shi ɗa da aka haife shi ta hanyar aure zai gaji mahaifinsa, zai kuma gaji mahaifiyarsa, saboda ɗansu ne. Allah kuma ya ce: "Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn." Mana Allah yana muku wasici game da ‘ya'yayenku, duk namiji a bashi rabon mata biyu. Yawwa, amma shi ɗan zina zai gaji mahaifiyarsa, amma ba zai gaji wanda ya yi cikin ba. Yawwa, saboda ba uban shi ba ne ingantacce, saboda haka ba zai gaje shi ba, amma dai zai gaji mahaifiyarsa saboda ita ɗanta ne ba tare da shakka ba. Shi yasa ko a hadisin li'ani ma kaga uwa ake bawa ɗan. Yawwa. Allah shi ne mafi sani.
Masha Allah. Shi wannan kuma ya tambaya ne akan shin wasu wurare ne ya kamata a saki mace, wato in tana haila?
Wuraren da ya halatta a saki mace in tana haila kenan ko? Abu na farko dai, yana da kyau mu sani cewa haramun ne a saki mace idan tana haila.
Kai tsaye.
Eh, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Suratul Talaq ko: "Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda."
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idan za ku saki mata, to ku sake su a tsarkin da ba ku sadu da su ba. Sannan akwai Abdullahi dan Umar, ya saki matarsa tana haila, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da cewa ya dawo da ita. Saboda haka haramun ne a saki mace idan tana haila.
Amma kamar yadda malamai suka ce, akwai wurare guda huɗu waɗanda ya halatta a saki mace ko da tana jinin al'ada. Guri na farko shine idan ya zamanto tana da ciki. Idan mace tana da ciki, ya halatta a sake ta ko da tana haila. Wuri na biyu shine idan ba a taɓa saduwa da ita ba. Saboda haka in ba a taɓa saduwa da ita ba, kaga ba ta da idda.
Ba ta da idda.
Allah yana cewa Suratul Ahzab ko, ya ayyuhal ladhina amanu idza nakatumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Saboda haka ya halatta a saki matar da ba a taɓa saduwa da ita ba ko da tana jinin haila. Guri na uku shine idan kul'i ne. In mace ta zo ta ce ta gaji da zama da mijinta, akwai cutarwa a tsakaninsu, ba za ta iya zama da shi ba, to ya halatta ya zamanto cewa ya sake ta ko da tana jinin haila.
Na'am na'am. ko da tana
Saboda kaga akwai Jamila, matar Thabit bin Qais bin Shammas.
Na'am na'am.
Ta zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce da shi, inni la aibu alaihi fi khuluqin wala din, walakinni akrahu al-kufra ba'da al-islam. Ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ba na aibanta ɗabi'un Thabit, ba kuma na aibanta addininsa, Amma gaskiya ba zan iya tsayawa da haƙoƙinsa ba.
Addininsa, gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambaye ta halin da take ciki ba, kawai ya tambaye ta ne ya ce mata, aturaddina alayhi hadiqatahu? Lambun da ya baki zaki dawo mai da shi?
Ba tare da la'akari tana haila ko ba ta haila ba.
Yawwa, sai ta ce eh.
Na'am na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khudha wa talliqha tatliqa.
Allahu
An shi sai kai mata saki ɗaya. Guri na huɗu daga cikin guraren da ya halarta a saki mace ko da tana jinin haila shine idan ila'i ne. Abin da ake nufi da ila'i shine mutum ya rantse ba zai sadu da matar shi ba.
Na'am na'am.
To in ya kai wata 4, alkali zai umarce shi ya sake ta.
Ko tana haila.
Ko da tana haila ne. In bai sake ta ba kuma, alkali ya sakan masa.
Masa ita, na'am.
A cikin aya ta 226 a Suratul Baqara, Allah yana cewa, lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim.
Na'am na'am. Na'am na'am.
Allah ya ce waɗanda suka yi wa matansu ila'i, to za a jira tsawon watanni guda 4.
Haka ne.
So daga zarar sun wuce, dole a tsayar da su, kuma ba za a yi la'akari da tana haila ko ba ta haila ba.
Shikenan.
Allah shine mafi sani.
Mallam, ƙarƙashin magana na gaba na farko ɗin nan, mata mai ciki tana yin haila ne?
E, mace mai ciki an tattauna a kan shin tana haila ko ba ta haila.
Na'am na'am na'am.
Amma dai zancen da ya fi inganci shine mace mai ciki za ta iya yin haila, saboda ba wani nassi wanda ya nuna cewa ba za ta yi haila ba.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma shi haila jini ne wanda Allah ya kaddara wa 'ya'ya mata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Nana Aisha lokacin da jinin haila ya zo mata, ya ce, innahu damun katabahu Allahu ala banati Adam.
Allahu.
Jini ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta wa 'ya'ya mata na Annabi Adam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
So wannan yake nuna cewa duk jinin da ya gangaro daga mahaifan mace, in dai ba a samu wani dalili
Na'am na'am. Dalili zahiri
wanda ya nuna cewa ba haila ba ne, to haila ne.
ba haila ba ne, Na'am, masha Allah. Malam, sai tambaya na gaba kuma ba tambaya ba ce, roƙo yake ce, don Allah gaba ta mallam ka taimaka mini mana tarihin Umar bin Abdulaziz a taƙaice. Na'am.
To, Umar bin Abdulaziz an haife shi a shekara ta 63 bayan hijira. Kamar yadda malamai suke cewa, mamansa jikar Saidina Umar ce. An ce Saidina Umar radiyallahu anhu akwai lokacin da ya zo wucewa yana patrol, sai ya ji wata mace tana cewa da yadda ki ƙara wa nonon nan ruwa.
Na'am na'am.
Sai yadda ce, ai Umar ya hana ƙara wa nono ruwa. Saboda haka sai ita uwar sai take cewa, ai Umar baya ganin mu. Sai uwar ta ce, idan Umar baya ganin mu, ai ubangijin Umar yana ganin mu. To shi kuma Umar radiyallahu anhu a lokacin ya zo wucewa, sai ya ji wannan tattaunawa. Saboda haka wannan ya sa Saidina Umar radiyallahu anhu sai ya yi wa gidan shaida. Sai ya zo ya samu yaransa, sai yake cewa da su, a cikinku wane ne yake da buƙatar aure?
Na'am.
Ya ce saboda akwai wata yarinya mutum ya kirki a gida kaza.
Allah. Allah.
Ya ce walau kana li abikum haraka ma sabaqahu ilaiha ahad.
Allah. Allahu
Inda babanku yana da ragowar ƙarfi, to da ba wanda zai iya riga shi zuwa gare ta.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda haka sai Asim sai ya ce yana son ya aure ta.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
To shine Asim da ya auri wannan yarinyar, ita ce sai ta haifi Ummu Asim, ita kuma Ummu Asim din sai ta haifi Saidina Umar bin Abdulaziz.
Na'am.
Umar bin Abdulaziz, abin da ya sa mutane da yawa suke son tarihinsa kuma ake yawan ambatansa, saboda Umar bin Abdulaziz yana daga cikin waɗanda suka ba da mamaki.
Haka. Na'am.
Umar bin Abdulaziz bayan ya hau mulki, duk da zamanin Banu Umayya ne kuma kowa ya san irin ɓannar da suka yi, ya umarci har matarsa ta mayar da gwalagwalai da sauransu da ta mallaka.
Da suka yi ƙwarai. Allahu akbar.
Umar bin Abdulaziz ya kwatanta adalci wanda za ka iya cewa bayan Khulafa'ur Rashidun ba wanda ya kwatanta adalci kamar shi.
Kamar nashi, na'am.
Daga cikin abubuwan da aka rawaito na adalci a wajen Umar bin Abdulaziz shine akwai wani da ya taɓa rubuto mai wasiƙa ya ce wane ya zage ka, na yi nufin na kashe shi.
Subhanallah.
Sai Umar bin Abdulaziz ya ce inda ka kashe shi, to ni ma da na kashe ka, saboda ba wanda ake kashewa don ya zagi wani sai wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai.
Allahu
Shi shi kadai ne ake kashewa.
Gaskiya ne.
Sannan Umar bin Abdulaziz akwai lokacin da ya ci wani ƙauye, ya zo wucewa sai ya tsaya a wani ƙauye, sai aka kawo masa kyauta ta kayan marmari, sai ya ƙi ci.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a tare da shi akwai Alwalid bin Hisham da kuma Hussein bin Rustam.
Na'am.
Saboda haka sai suka ce mai ya ci mana, sai ce ba zai ci ba. Suka ce Annabi da ya fi kama yana ci.
Tauba.
Sai ce ai huwa lahu hadiya wala na rashwa.
Kuma gaskiya.
Ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar da ake bashi kyauta ce, amma mu kyautar da ake ba mu rashawa ce.
Kyauta ce. Allahu akbar.
Saboda haka sai da na Umar bin Abdulaziz bai yadda ya ci wannan abincin ba.
Allahu akbar.
Bai yadda ya ci wannan kyautar ba. Umar bin Abdulaziz, daga cikin abubuwan da ya zamanto cewa matarsa ta faɗa game da shi, matarsa ta ce shekaru 2 da ya a mulki bai taɓa wankan janaba ba.
Na'am. Allahu akbar.
Bai taɓa yin wankan janaba ba. Abin da take nufi shine, ma'ana tun da ya hau mulki, tsoro da yawan kuka da yake yi, ko iyalansa bai taɓa kusanta ba.
Allahu akbar.
Takan ce takan gan shi kawai ya zauna yana kuka, sai ce yanzu duk wanda ya yi wa wani laifi, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine zai zama abokin husumarsa ranar alkiyama. Saboda haka hankalinsa sai ya tashi, sai ya dinga tunani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah.
Umar bin Abdulaziz, daga cikin abin da aka rawaito daga wajen shi na adalci, an ce rigar shi ma guda ɗaya ce, duk ran Juma'a yake wanke ta. Saboda haka yaransa sun shiga cikin talauci da damuwa. Da ya ga sun shiga wani yanayi, ya tambaye su ya ce ya kuke gani da baba da ku sha wahala a nan mu shiga aljanna, da kuma ku ji daɗi babanku ya shiga wuta, wanne kuke gani?
Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka Umar bin Abdulaziz mutum ne mai tsananin tsoron Allah. Wannan ya sa lokacin da ya zama shugaba sai ya tara manyan tabi'ai guda uku, Salim bin Abdullahi bin Umar da Muhammad bin Ka'ab da kuma Raja bin Haiwa.
Na'am. Na'am.
Ya ce musu innibtulitu fa ashiru alayya. Ya ce Allah ya jarrabe ni, saboda ku bani shawara. Saboda haka shi ya ɗauki shugabanci a matsayin jarrabawa ne.
Jarrabawa. Na'am, na'am.
Da haka shi yasa ya ce innibtulitu fa ashiru alayya. Saboda haka sai ɗaya daga cikinsu ya ce masa ka sanya wanda kake mulka kashi uku: akwai wanda ya girme ka, akwai wanda ka girma, akwai wanda kuke daidai da shi.
Haka ne.
Saboda haka wanda ka girma ka zama da shi ɗanka, wanda kuke daidai ka zama da shi ɗan uwanka, Wanda kuma ya girme ma ka zama da shi babanka. Ɗayan kuma ya ce masa, ka azumci duniya, kada ka yi buɗe baki sai ka mutu. Ɗayan kuma ya ce masa, ka dinga so wa musulmai abin da kake so wa kanka, amma duk da haka ina ji ma tsoron ranar da digadigai suke zamewa.
Allahu akbar.
Umar bin Abdulaziz ya shimfiɗa adalci. Akwai wani labari da suke faɗa, Allah ne masani da ingancinsa. An ce saboda adalcin da ya shimfiɗa, har kura da kuma har kura da akuya suna iya yin kiwo tare.
Kiwo tare.
An ce wata rana ana tare kawai sai aka ga amma wata kura ta cinye akuya.
To.
Sai wani ya ce duk yadda aka yi, Umar bin Abdulaziz ya bar duniya. Don haka kuma da aka bincika aka samu ya mutu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah.
Saboda haka Umar bin Abdulaziz, daga cikin abubuwa waɗanda ba za a manta da shi ba, yana da tawalu'u, bai ɗauki duniya a bakin komai ba. An ce duk da wannan adalcin da ya yi, duk lokacin da aka tuna masa irin abubuwan da ya yi na adalci, sai ya dinga cewa ya zai yi ranar alkiyama da Hubaib bin Abdullahi bin Zubair.
Allahu akbar.
Yana gwamnan Madina, aka sa shi ya zamanto cewa ya tsaye, aka shugaban kasa ya turo mai shi saboda baban shi suna adawa da gwamnati, aka ajiye shi a cikin sanya ya mutu.
Inna lillahi.
Eh.
Allahu akbar.
Na'am.
Allahu akbar.
Umar bin Abdulaziz, na'am.
Masu kallon mu, sauraron mu, na san suna cikin bukatuwa da wannan abubuwan da suke gabata, amma dai ku dakace mu kafin rabin lokaci.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da dawowa cikin wannan hutun rabin lokaci da muka yi. Kamar da aka sani, tare da ni akwai Dr. Jamil Yusuf Zarewa, wadda shine yake amsa mana tambayoyi. Kamar malam, naga za ka dora cikin abubuwan da ake game da tarihin Umar bin Abdulaziz.
Na'am.
Na'am.
Umar bin Abdulaziz ya tsayar da adalci mai girma wanda ya zamanto cewa a har su kansu Banu Umayyan sun takura da yadda yake tsayar da adalci, kuma ya hana a taɓa kuɗin gwamnati.
Na'am. Wato jama'an da suke aiki tare da shi.
Eh.
Na'am.
Yan gidansu, royal family.
Eh, na gane.
Su ne Banu Umayya.
Allahu.
Sun takura da yadda suke ganin ya Yawa, ya takura musu Baya ba su dama ya zamanto cewa sun yi walwala.
To. Ya takura musu. Ba su samu walwala ba. Allahu akbar.
Domin an ce har fitilla ma guda biyu yake da ita. Saboda haka idan ka zo wajen shi, in za ku yi hira, idan ya ji hirar tana da alaƙa da gwamnati, sai ya kunna fitilar gwamnati.
Na'am. Allahu.
Idan kuma ya ji hirar ta shafe shi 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 kadai, to yana da personal fitilarsa wacce yake amfani da ita.
Ta shafi. Allahu akbar.
Saboda haka Umar bin Abdulaziz, kamar yadda aka ce, an haɗa baki da hadimansa aka sa mai guba a abinci.
Allahu akbar.
Saboda haka da aka sa mai guba ya gane, aka zo aka ce za a mai magani, ya ce ba shi da buƙata. Da ya gano hadimin sai ya kirawo shi ya ce, menene, me yasa ka saka min guba? Sai ya ce an ba shi kuɗi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Aka ba shi na kamar dinari 1000 ne aka ba shi, aka ce ya sa mai abin nan guba. Sai ce kawo ta, sai ya kawo, sai ya ɗauke ta, sai ya saka ta a baitul malil muslimin. Shi kuma ya ce maza maza ka gudu inda mutane ba su ganka ba. Ka dubi irin wannan zuciya, ya san mutuwa zai fa.
Allahu akbar.
Ya ce maza maza, dama bawa ne ka zo a kashe ka, maza ka tafi inda ba za a ganka ba.
Kar a zo a kashe.
Shi kuma kuɗin da aka ba shi sai ya saka a baitul mal. Saboda haka lokacin da ya zamanto mutuwa ta zo masa, sai aka ce masa gashi za ka mutu, ba abin da ka bar wa yaranka, kamar yadda mai Ikidil Farid ya kawo.
Na'am. Na'am.
Sai ce ku zaunar da ni. Suka zaunar da shi, Sai yake cewa ‘ya'yana ɗayan abu biyu ne, ko dai su zama mutanen kirki, to Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa huwa ya tawalla salihin, Allah shine yake jibintar lamuran managarta.
Salihai. Gaskiya ne.
Ko kuma su zama mutanen banza, to ba zan ban musu dukiyar da za ta taimake su ba.
Inna lillahi wa inna.
Matarsa Fatima binta Abdulmalik bin Marwan, kamar yadda take cewa, ya kasance yana roƙon Allah yana cewa Allahumma, Allahumma akfi alaihim mauti fi sa'atin minan nahar, ya Allah ka ɓoye musu mutuwata a wani ɓangare na yini. Ta ce ya shiga ɗaki kawai, abu na ƙarshe da ta ji yana karantawa, tilka darul akhira, tilka darul akhiratu naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Wancan gidan na lahira mun sanya shi ne ga waɗanda ba su nufin ɓanna ko girman kai a bayan ƙasa ba, kuma kyakkyawan makoma tana ga masu tsoron Allah.
Bayan ƙasa. Allahu. Tsoron Allah.
Abin da ya karanta kenan kawai sai ta ji shiru.
Allahu.
Da aka je aka duba aka samu ya bar duniya.
Allahu.
Duk wannan labaran da adalcin nan da Umar bin Abdulaziz ya yi duka a cikin shekara 2 ne.
Na'am na'am. Shekara 2.
Eh.
Allahu.
Umar bin Abdulaziz ya yi mulki ne daga shekara ta 99 zuwa shekara ta 101. So duka adalcin nan da ya yi gaba ɗaya a cikin
wannan shekaru ne.
Waɗannan shekarun ne guda biyu.
Allahu akbar.
So wannan shine Umar bin Abdulaziz a takaici. Da haka an haife shekara ta 63, ya rasu a shekara ta 101. Wani abun ban sha'awa da zai baka mamaki shine sannan ya fara mulki bai kai shekara 40 ba.
Kwata-kwata.
Eh, kuma har ya gama ma bai 40 ba. Gaba ɗaya ya rasu yana shekara 38 ne.
Dan Allah ka ce.
To kaga wannan yana daga cikin darussa da za mu ɗauka, irin yadda mutum ya wuce 30 amma har lokacin yana cewa shi yaro ne.
Allahu.
Allah ya ba mu dace.
Masha Allah, jazakumullahu khairan malam. Sai mai tambaya na gaba kuma yana tambaya ne akan malam, me bambanci tsakanin riba da riba? Wato riba yana nufin interest kenan. Ko abin nan riba interest kenan ko kuma?
Na'am. Ita riba abin da take nufi shine ƙari. Ƙarin nan yana kasancewa ta hanyoyi guda biyu. Akwai abin da ake kira ribal fadl, akwai kuma abin da ake kira riban nasi'a. Ita ribal fadl tana nufin idan za a yi canji tsakanin abubuwa guda biyu waɗanda jinsinsu ɗaya ne a samu fifiko. Kamar yanzu mutum ya ba da sabbin naira 1,000, shi kuma a baya tsofaffi 900. Ko kuma mutum ya ba da shinkafa 'yar gwamnati kwano 10, shi kuma a ba shi shinkafa bugun ƙato kwano 12.
Na'am na'am.
Ina fatan mun gane. Su wannan shine ribal fadl.
Na'am.
Haramun ne, kamar yadda ya zo a hadisin Ubada bin Samit, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni in dai za a yi canji tsakanin abubuwan da suke jinsu su ɗaya, ya waje ba zama daidai da daidai.
Babu.
Kamar yadda ya ce azabu bil zahabi wal fiddatu bil fidda. Sai yake cewa wat tamru bit tamri wash sha'iru bis sha'ir wal milhu bil milh mithlan bi mithlin yadan bi yadin fa iza ikhtalafat al ajnasu fabi'u kaifa shi'tum idza kana yadan bi yadin.
Insha Allah.
Ina fatan mun gane. So a taƙaice wannan yana nuna mana cewa dole a samu daidaito idan za a yi canji tsakanin abubuwa guda biyu wanda jinsu su ɗaya ne.
Na'am.
Akwai abin da ake kira riban nasi'a. Riban nasi'a ita ce irin ribar da ake ci a banki. Ita ce irin ribar da ake ci a banki. Idan aka zo mutum ya ci bashi, to in aka ɗora mai 1,000 ko 2,000 aka ce ya ƙaro idan zai dawo da bashin, to wannan shine riban nasi'a.
Bashi.
Saboda haka yanzu kamar misali ka ci bashi ko a banki ko a wajen wani na 5,000, ya ce in za ka dawo da shi ka dawo da 5,500.
Na'am.
Wannan shi ake kira riban nasi'a.
Na'am.
Duka wannan nau'ukan guda biyu na riba Allah ya la'ance su kuma ya hana cin su.
Allahu
A suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas.
Na'am.
Waɗanda suke cin riba ranar alkiyama za su tashi ne a matsayin mahaukata.
Na'am. Allah.
Shine ce la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas.
Na'am.
Yace zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba.
Na'am.
Allah har ya ci gaba da cewa fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli.
Masha Allah.
In ba ku yadda ku bar riba ba, to ku shirya yin yaƙi da Allah.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi yana cewa cikin hadisi la'ana Allahu akilar riba wa mukilahu wa shahidaihi wa katibahu. Allah ya la'anci mai cin riba da wanda aka wakilta da wanda yake rubutawa da wanda yake ba da shaida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duka hukuncinsu ɗaya, dukkan su hukuncinsu ɗaya. Amma idan aka ce riba, abin da ake nufi da riba shine ka sayi abu.
Eh.
Idan ka sai abu sai ya zamanto cewa sai ka ƙara riba a kai.
Na'am.
Kamar misali ka sai abu 1,000, in za ka sayar da shi sai ka sayar da shi 1,100.
Na'am, na'am.
To wannan shi ake kira Yawwa, ita ce riba.
Ta naira 100 ita ce riba. Na'am, na'am.
Yawwa.
Na'am.
Ita ce riba.
Na'am.
To wannan shine wannan bambanci tsakaninsu. Shine daga cikin bambance-bambancen da yake tsakaninsu shine ita riba a ta hanyar kasuwanci ake samu, ita kuma riba ta hanyar bashi.
Hanyar bashi. Na'am.
Sannan ita riba halal ce, riba kuma haram ce.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Urwatul Bariki da niyyar ya so masa abin layya. Saboda haka Urwatul Bariki da aka bashi dinari ɗaya sai ya so abin layya guda biyu. A hanya sai ya samu wani mutum yana buƙatar ya siya abin layya, sai ya siyan mai da guda ɗaya a kan dinari ɗaya.
Wannan dinari guda.
Yawwa, sai ya dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da dinari ɗaya da kuma amma abin layya guda ɗaya.
Na'am. Abin layya guda ɗaya. Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya masa addu'a. To kaga wannan yake nuna cewa riba halal ce.
Ya halatta. Na'am.
Yawwa, ta halatta.
Na'am.
Ta kuma riba daga cikin dalilan da ya sa aka haramta ta shine za a samu masu ci da gumin wasu, saboda mutum yana da yan kuɗaɗensa kawai zai iya zama a gida sai dai ya dinga ranta wa mutane ana cirewa daga nan.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah shine mafi sani.
Malam, kamar wannan gaba da ka yi magana akan hadisin nan, a galibi wasu sukan ɗauka idan riba ta ninku sai su kira ta riba. Amma yanzu wannan dirhami ɗaya ne aka je Dinari ɗaya ne aka je, amma aka siyo abu biyu, kuma aka zo aka sai da guda ɗaya ɗin da dinari ɗaya, kaga ta ninku.
Dinari ɗaya. Ta ninka.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta wannan.
Ya halatta yi. Kuskure ne gaskiya waɗanda suke cewa in ka sai abu ka ninka ka ci riba. Wannan babu shi a littafi. Molanka ne na mutanenmu.
Masha Allah.
Amma babu shi a littafi. Ya halatta ka ninka, amma in ba ka ninka ba ka sauƙaƙa, ka kyautata.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi ya yi addu'a ga mutumin da ya sai abu da sauƙi kuma ya siyar da sauƙi.
Yake. Na'am.
Allah shi ne masani.
To malam, wannan gaba na gaba kuma akwai waɗanda da ka so abinka yanzu da a tsada misali ko da arha zan ce, sai kafin ka saida shi sai gashi kuma abu ya zo kamar yadda aka yi misali na man fetur ɗin nan. Sun sayo suna da shi gashi a hannu,
Da alama kai ma dai ka ci da man fetur ɗin nan ina ga.
farashi kuma ya tashi.
Ya ninka sau uku.
Madalla. To sai wasu suna ganin to ai ya kamata su sai da shi akan wancan abun da suka sayo ne ba tare da ribar da yanzu ta taho din ba. Wannan wajahin shari'a da
Wallahi gaskiya dai mutane sun ba da mamaki.
Masha Allah.
Tunda ana siyawa 230, tashi ɗaya an samu ƙarin 300 da wani abu.
Madalla. Na'am.
Bai kamata mutanen ma ce sun juya lita awa ɗaya ba, ya kamata a ce sun ɗan ko da tsakiya su ɗan dawo.
A ɗan yawwa wajen ɓangaren kyautatawa.
Gaskiya sauƙaƙawa Yana da matuƙar amfani kuma wato mutum zai ga albarka mai yawa in dai ya zamanto yana sauƙaƙawa.
Gaskiya ne. Allahu akbar Allah. Masha Allah.
Tunda kaga yanzu misali akwai waɗanda sun ajiye ababen hawansu ba don wani abu illa saboda kawai tsadar.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wallahi saboda wannan tsananin, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh.
Allah ya tsare.
Amin.
Malamai tambaya na gaba kuma tambaya yake a cewa mace ce wato ta mutu ta bar kishiyarta da ƙaninta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, sai kuma ƙaninta wanda suke uwa ɗaya, sai kuma ɗan ɗan uwanta li'abi. Waye za su ci gadonta a cikin waɗannan mutane da ta bari?
Waɗannan mutanen da ta bari.
Na'am.
Eh. Ita kishiya ba ta cikin magada kai tsaye.
Kai tsaye. Masha Allah.
So a nan za a raba dukiyar ne a gida shida.
Na'am na'am.
Sai a ba ɗan uwanta li'ummi kashi ɗaya wanda suka haɗa uwa ɗaya kenan.
Uwa ɗaya tare, na'am.
Ragowar kashi biyar ɗin sai a ba ɗan uwanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ɗan uwa wanda aka haɗa uba da shi ba zai ci gado a nan ba, saboda ɗan uwa shaƙiƙi yana hana ɗan uwa li'abi ya ci gado.
To. Wasu shaƙiƙi ya kore shi, na'am na'am.
Allah shi ne masani.
Kenan kishiya sai dai a wata taziya.
Ba abin da za ta samu.
Sai Allah ya tsare. Malam, menene huɗu ba wa jariri ɗan ƙarami idan an haife shi?
Hukuncin yi wa jariri huɗu ba.
Hukuncin huɗu ba.
Akwai dalilai waɗanda suka zo akan cewa ana kira wa jariri iƙama da kuma sallah a kunnuwansa guda biyu.
Na'am.
Ɗaya a kira mai sallah, ɗaya a kira iƙama.
Na'am.
Amma dai duka hadisan ba su inganta ba, don haka ba za a kafa hujja da su ba.
Ok, dukansu biyu.
So abin da ya inganta ga sabon jariri kawai shine a tauna mai dabino, a sa mai a baki.
Ta hannunki. Na'am na'am na'am.
Allah shine masani.
Masha Allah. Sai wannan yana tambaya ne akan hukuncin zaman makoki.
Hukuncin zaman makoki.
Na'am.
To, akwai tattaunawan malamai game da shin zaman makoki ya halatta ko bai halatta ba. Akwai waɗanda suka ce bid'a ne, wasu kuma suka ce haram ne. Daga cikin dalilansu da suka kafa hujja da su shine hadisin Jarir bin Abdullah wanda yake cewa mun kasance muna ƙirga ruri in mutum ya mutu da kuma zama bayan mutum ya mutu. Mun kasance muna ƙirga wannan zaman daga cikin rurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana.
Na'am.
So wannan shine dalilin su da yasa suka haramta. Akwai malaman da suka halatta zaman makoki suka ce halal ne, kamar irin su Imamu Ahmad da irin su Ibn Abdulbar.
Na'am.
Su kuma dalilin su shine lokacin da aka kashe Ja'far bin Abi Talib.
Na'am na'am.
Lokacin da aka kashe Ja'far bin Abi Talib, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka rawaito, fajalasa yu'rafu minhu al-huzn. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a wani waje ana ganin alamun baƙin ciki tare da shi.
Allahu akbar.
Saboda haka har wani ma mutum ya je ya same shi a gurin. Sannan na biyu, an ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam matan Ja'far suna can suna zaune suna kuka suna cikin damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika an hana su kuka ne, amma zaman da suka yi bai hana su ba. Da haka zancen da ya fi inganci shine zaman makoki ya halatta.
Na'am.
Amma akwai abubuwan da ya kamata a nisanta a zaman makoki.
Na'am.
Na farko, ba a son a tsawaita shi. Abu na biyu shine ba a son zaman makoki ya zamanto ana ciye-ciye kamar irin yadda ake yi yanzu.
Ya zama kan buki.
Yawwa, ya zama kaman biki.
Na'am.
Idan mutum ya zamanto cewa an masa mutuwa yanzu gaban shi ya faɗi saboda mutane da yawa za su taho da cokulansu, ya zamanto a dinga ɗora tukunya, wannan duk ya saɓa wa ƙa'idar zaman makoki.
Na'am ƙwarai. Na'am.
Lokacin da aka kashe Ja'far bin Abi Talib, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya isna'u li ali Ja'farin ta'aman faqad ja'a ma yushghiluhum. Ku yi abinci ku kai gidan Ja'far saboda abin da zai shagalar da su ya zo musu.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Na'am.
So don haka dai gaskiya ba a so a dinga dafa abinci Sannan kuma irin hirarraki da ake na siyasa da sauransu yana daga cikin abubuwan da ba a so a zaman makoki.
Na'am. Da sauran Na'am.
Da haka sai an nisanci waɗannan abubuwan. In an nisanta, babu laifi mutum ya zauna a wani waje yadda za a masa ta'aziyya saboda ya samu sauƙin musibar da yake ciki.
Gaskiya.
Allah shi ne mafi sani.
Na'am. Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba yana tambaya, ya ce shin ya halatta a ci naman shugabanni, ma'ana a dinga maganganu akan jagorori waɗanda wato aka zaɓe su kan hanyar mulki, ya halatta?
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala yaktab ba'dukum, Allah madaukakin sarki yana cewa wala yaktab ba'dukum ba'dha, kada sashin ku ya ci naman sashi.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tadruna mal ghiba, kun san me ake kira giba? Sai sahabbai suka ba shi dama, sai ya ce musu zikiruka akhaka bima yakra, shine ka ambaci dan uwanka da abin da in ya ji ba zai so ba.
Na'am.
Wannan shine giba. Kamar yadda malamai suke cewa cin naman shugabanni ya fi girma da malamai fiye da cin naman ragowar mutane.
Na'am.
Saboda idan ana cin naman shugabanni zai jawo a raina su. Idan kuma ana cin naman malamai, to shi kuma wannan zai sa ba za a ga darajar iliminsu ba.
Haka ne.
Wannan ya sa ba a san ana cin naman malamai da kuma jagorori.
Shugabanni. Na'am.
To amma a irin mu ƙasanmu da muke yin mulkin demokuraɗiyya,
Na'am na'am.
to babu laifi idan ya zamanto cewa aka tattauna game da matsalolin shugaba.
Na'am.
Misali, akwai shugaba zai sake neman wata tenuwar, in zaɓe ya kusa a tattauna matsalolinsa saboda ka a sake zaɓen shi.
Na'am.
Wannan in dai an takaita zai iya zama cikin maslaha.
Na'am na'am.
Saboda me? Saboda in ba a gaya wa mutane halayensa ba, babu yadda za a yi su guje shi.
Na'am.
Sai dai duk da cewa akwai gurare da aka halatta a ci naman mutum, daga ciki akwai wannan, in an duba maslaha, to yana da kyau mu sani cewa alhajatu tuqaddaru bi qadriha.
Na'am.
Alhajatu tuqaddaru bi qadriha, ma'ana duk abin da shari'a ta hana sai kuma ta yi togaciya, to yana da kyau in an zo yi ya zama gwargwadon buƙata.
Bakan buƙata, na'am na'am.
Allah shi ne masani.
Masha Allah. Sai wannan yake cewa malam, bani da lafiya ne, shin ya halatta in ciwo bashi wadda take kunshe da wato interest a ciki domin in jinya?
Na'am. Kamar yadda bayani ya gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai cin riba da kuma wanda ya rubuta da wanda ya shaida, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'ance su.
Na'am. Na'am.
So wannan yake nuna cewa cin riba haram ne.
Na'am.
Kuma Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, mana riba tana kwashe albarka dukiya.
Na'am. Na'am.
Allah yana kwashe albarkar dukiyar da riba ta shiga ciki. To amma in mutum ya shiga larura, kama a ce wannan rashin lafiya zai iya mutuwa ko zai shiga wani hali mai tsanani, to ya halatta mutum ya ci bashi ko da da ruwa ne in bai samu wanda zai ranta mai ba, saboda ad-darurat tubihul mahzurat.
Na'am.
Duk sannan aka samu larura, to tana iya halatta abin da aka haramta.
Na'am.
Allah yana cewa famani turra ghaira bagin wala adin fala ithma alai.
Na'am.
In mutum ya shiga larura, to abin da aka haramta masa yana halatta a gare shi, matuƙar bai wuce gona da iri ba ko kuma ya zalunci. Allah shi ne masani.
Masha Allah. Wannan mutum yana ce gata malam, Allah ya kara maka lafiya. Malam, tambayar da nake ina tambaya ne a kayan menene wato ma'anar larab gana?
Larab gana ita ce Laraba ta ƙarshe a watan Safar.
Na'am.
Wata Laraba ce wacce mutane suka canfa ta, suke ganin Laraba ce wacce ta ƙunshi bala'i. So bayan Musulunci ya zo sai ya kora wannan camfin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Kawo abubuwa ya ce la hula wala hammata wala safar. Annabi sallallahu ya kora wannan larabgana. Saboda haka safar ɗaya ne daga cikin watanni waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a ƙur'ani guda 12. Saboda haka bata ƙunshi wani bala'i ba. Yawwa, so mutane ne suke ce mata larabgana, amma ba wata laraba wacce ta ƙunshi bala'i. Allah shi ne masani.
Na'am. Malam ya ce, mai tambaya na tambaya ce, malam, don Allah wacce irin rantsuwa ce ake mata kafara?
Na'am. Muna da rantsuwa guda biyar, guda uku, afwan. Akwai rantsuwar da ake ce mata lagawul yamin. Abin da ake nufi da lagawul yamin shine rantsuwar da mutum yake bai ma san ta fito ba. Wallahi kaza, wallahi na je guri kaza, wallahi gobe zan tafi kaza. Wannan ita ake kira lagawul yamin. Wannan babu kafara a cikinta. Allah yana cewa la yu'akhizukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman. Ko kuma walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum.
Na'am na'am.
Ita bima kasabat qulubukum tana suratul baqara. Ita kuma wannan bima aqadtum ita ce a suratul ma'ida. Saboda haka babu kafara a ciki. Ta biyu ita ce rantsuwa akan ƙarya. Mutum ya rantse akan abin da shi ya san ƙarya ne. Ita ma wannan rantsuwar ba ta da kafara.
Ya san ƙarya ne. Na'am.
Ya san ƙarya ne. Zunubi ne da ita, za ta iya kai mutum wuta. So mutum ya rantse akan ƙarya, wannan ita ma ba ta da kafara.
Ita ce ake ce gamus?
Ita ce algamus. Yawwa.
Na'am na'am.
So wannan ma ba ta da kafara, istighfari mutum yake buƙata yayi. Ba wai dan ba laifi a cikin ta ba ne ba ta da kafara, a'a, saboda girman zunubinta ne ba ta da kafara. Sai rantsuwa kashi na uku ita ce al-yaminul munaqida, wato rantsuwa wacce mutum ya kulla. Kamar yanzu misali mutum ya zamanto cewa ya ce gobe zan je makaranta, wallahi gobe zan je makaranta. To in bai je ba zai yi kafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni wallahi insha Allah la ahlifu ala yaminin fa ara ghayraha khairan minha illa kaffartu an yamini wa ataitu allazi huwa khair. A wata ruwaya kuma idza halafta ala yaminin fara'aita ghayraha khairan minha fakaffir an yaminika wa ati allazi huwa khair. Idan kai rantsuwa akan za ka yi abu, sai ka ga barin abin shine alkhairi ko kuma yin abin shine alkhairi, bayan ka rantse ba za ka yi ba, to sai ka yi kafara, sannan kuma sai ka yi abin ko kuma ka bar abin. Saboda haka wannan ita ake kira yaminul munaqida. Saboda haka muna da rantsuwa iri uku: rantsuwa akan ƙarya, rantsuwar da mutum take zuwa bakinsa ba tare da ya sani ba, sai rantsuwar da mutum ya kulla. Ta ƙarshen ita kawai ake yi wa kafara. Shi yasa kamar yadda ya zo a suratul ma'ida, la yu'akhizukum Allahu billagwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman, fakaffaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba.
Masha Allah.
In mutum ya rantsuwa wacce ya kulla zai wani abu, to zai ciyar da miskinai 10 ko ya musu sutura, yawwa, sannan kuma ko ya yanta kuyanga.
Ko ya yanta.
In ba zai iya ba shine sai azumi uku. So daga cikin faɗakarwa mai mahimmanci, yana daga cikin kurakuran da mutanen mu suke, kawai in mutum ya rantsuwa ba zai ba sai azumi uku.
Ne kuma haka ne.
Ana yin azumi uku ne ga wanda ba zai iya ciyarwa ba ko ba zai iya yi musu sutura ba.
Masha Allah.
Allah shine mafi sani.
Masha Allah. Masu kallon mu, sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin wannan darasi namu na filin fatawa. A madadin shi Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, babban malami a cibiyar nazarin addinin musulunci da ke Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.